Gwamnatin Nijar ta ƙwace kamfanin haƙar uranium na Faransa. Gwamnatin ta Nijar ta sanar da ƙwace mallakar kamfanin haƙar uranium na Somaïr, wanda kamfanin Faransa shi ne yake gudanar da wani aikin haƙar uranium tun tsawon gwamman shekaru. Wannan matakin ya biyo bayan rikicin da ya ɓarke tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Mun san da cewa yawanci tun da aka yi juyin mulki a Nijar, tsakanin sojoji da uwar wadda ta mana mulkin mallaka ba a jituwa tsakaninsu. To yanzu ƙarshen tika-tika-tik, Majalisar Ministocin Nijar ta amince da ƙwacewa a zaman ministocin da ta yi a ranar Alhamis 19 ga wannan watan da muke ciki. Ba shakka wannan abin alfahari ne gare mu Nijar, kasancewar kamfanin Orano na Faransa ne, kuma tsawon shekaru shi wannan kamfani yana mallakar kashi 63.4 cikin ɗari, yayin da ita kuma Nijar take da kashi 36.6 cikin ɗari. Abin baya kama da hankali a ce mai abu wanda ya zo ya iske mai abu amma ya fi shi samun riba. To yanzu abin burgewa shine gwamnatin Nijar ta ƙwace wannan kamfani 100% ya dawo kanta. Ma'ana yanzu ma'aikatar ta kamfanin haƙar uranium ya dawo ga Nijar 100%. Ba wani a ce Faransa take da hannu ko kuma a ce wani kamfani yake da hannu, a'a, yanzu ya dawo na Nijar ne 100%. Wannan abin burgewa ne saboda wannan zai ba Nijar dama ta iya sarrafa uranium da nata na cikin ƙasarta, ko kuma ta yi hulɗa da waɗanda za ta samu riba ko ta samu amfani domin ci gaban ƙasarta. Shi kamfanin uranium mun san da cewa amfaninsa yawa gare shi. Yau mun sani ƙasashen duniya da dama da suke rigingimu a kan waɗanda su tara makamai ko kuma waɗanda suka ci gaba, yawanci suna amfani da sinadarin uranium na suna gina ƙasashensu kuma suna ƙera manyan makamai waɗanda duk duniya ana jin tsoronsu. Daga ciki su ne irin makamin nukiliya, duk da uranium ake yin su, da irin makamashi na wutar lantarki duka ana yin su da uranium. So don haka yanzu fatan da muke yi, wanda arziki da Allah azurta Nijar da shi ya kasance zai amfane ta ta yadda za ta dinga amfani da shi cikin ƙasarta, kuma a dinga amfani da shi ta yadda 'yan ƙasa za su ga amfanin shi. Yawwa, shi dai ne.